Wato Hausawa suna cewa jiki magayi. Lado, ina sane na baka ka ci gaba da kashe kuɗaɗenka wajen sayan slimming tea da kuma biyan gym instructors saboda baka jin magana. Amma yau tun da ka kawo kanka, to zan gaya maka dalilin da yasa cikinka kullum yake ta hauhawa kamar mace mai ciki wata 16 da kuma yanda za ka yi ka rabu da wannan matsalar. You see, a cikin hanji akwai bacteria wacce take zaune. Wannan bacteria ɗin kuma abun da take feeding a kai shine refined sugar and starches. Idan ta yi feeding kan this refined sugar and starches, hakan zai leading to wani situation wanda ake kira da over fermentation. Shi kuma over fermentation ɗin nan shi zai janyo bloating, wato hanji ya kumbura, kasantuwan hauhawa da kuma yawaita da kuma girmaman wannan bacteria ɗin saboda ta ci ta ƙoshi. Wannan process ɗin gaba ɗaya ana kiransa da intestinal bacterial overgrowth. So me ya kamace ka kai a irin situation ɗin nan? Well, ba wani dogon abu bane. Abun da ake so shine ka yi starving wannan bacteria ɗin, wato ka batta cikin yunwa. Amma ta yaya? Ta hanyar dai ƙaurace ma abubuwan da suka shafi wannan refined sugar ɗin da kuma starch, kamar wheat flours, misali farin biredin nan da muke ci, da kuma duk wani abu da aka yi daga starch, misali semo, indomie, soda, tuwo, ko kuma duk wani abu da aka yi daga garin fulawan dankali ko wani abu kamar haka. Na san su Lado za su yi ca. Doctor, idan ka hana mu cin tuwo a wannan marar ta Tinubu, to me kake so mu ci? Ni dai faɗan gaskiya ne kawai nawa. Kuma gaskiyan ita ce wannan method ɗin ba nawa ne da naka yaran Malam Shehu ba. Sai dai yaran mommy da daddy sun san za su iya replacing nasu da proteins, dietary fiber, vegetables da dai sauransu. I'm sure you can contact your nutritionist. Idan kuma yanzu ma ka ƙi ka ɗauki shawara, to kyawun ɗaukan ciki da haihuwa. Saboda haka Lado, Allah ya sauke ka lafiya. A ƙarshe, idan kuma ka samu ko kuma kin samu fa'ida da wannan bidiyo ɗin, then kindly